Neighbor, wannan kalmar neighbor take, duk yawanta nan da N ɗin da E ɗin da I da G da H da gaba ɗayansu haɗe su ake furta su a matsayin A, shine wannan kalmar neighbor. Neighbor means maƙoci. You are a yau za mu yi magana akan kalma ne inda ake samun E da I da G, H a haɗe a kalmar Turanci. Ya ake furta su? Misali kamar wannan kalmar eight, eight, an ga eight? E I G H T, gaba ɗaya wannan haɗe shi ake a furta shi a matsayin eight, eight. Ga wannan kalmar sleigh, sleigh, sleigh. Ga kuma wannan kalmar neigh, neigh, neigh. Ga kuma wannan kalmar weigh, weigh, weigh. Ga wannan kalmar ita kuma wait, wait, wait. Ga wannan kalmar neighbor, neighbor, neighbor. An gan su? Turanci yana da sarƙaƙiya gaba ɗaya, da I da E ɗin da I da G da H gaba ɗaya furucinsa a A yake fita. An gane? Kamar wannan kalmar neighbor, neighbor, neighbor. An gani? To wannan in aka ga kalma ta zo da irin wannan salon, da E ɗin da I ɗin da G da H da T, haɗe shi ake a furta shi a matsayin A. Mu ƙara maimaitawa: eight, eight, sleigh, sleigh, neigh, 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 weigh, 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 wait, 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 neighbor, neighbor, neighbor. To me fassarar wannan kalmomin? An gane? Me fassarar su? Misali, me ma'anan eight? Eight tana nufin takwas, takwas, eight, takwas. In za ka rubuta takwas ba da number ba, da alphabet, da ABCD, haka za a rubuta eight. E I sai mai G H T, eight, takwas. Ina da ƙwai guda takwas a gida. I have eight eggs at home. Ina da ƙwayaye guda takwas a gida. Sleigh fa, me sleigh? Sleigh shine amalanken doki. Amalanke kawai ita ce sleigh. Amalanke ko ta doki ko ta shanu ita ce sleigh. An gane? Misali, we ride in the sleigh when it snows. Snow irin dusan ƙanƙaran nan da take zuba, ƙanƙara haka, an gane? So we ride in the sleigh when it snows. Muna tafiya a kan amalanke idan an yi ƙanƙara, irin kamar yankin Turawa akan yi musu ruwan ƙanƙara. To we ride in the sleigh when it snows. Muna yin tafiya akan amalanke idan an yi ƙanƙara, an gane? Sai me weigh? Weigh kuma yana nufin auna nauyi. Awon nauyi shine weigh. An gane? An gane? We will weigh the load before we put it on a truck. Za mu auna nauyin lodin kafin mu ɗora shi akan babban mota. We will weigh the load before we put it on a truck. Za mu auna nauyin shi kafin mu ɗora shi akan babban mota. An gane? Sai mai wace kalmar? Sai weight. Weight kuma tana nufin nauyi. Weigh auna nauyi, weight kuma nauyi. The weight of the bags make it difficult to be carrying. Nauyin da jakan take da shi, jakunkunan suke da shi, shi yasa ta yi wahala. The weight of the bags make it difficult to be carrying. Nauyin da jakunkunan suke da shi, shi yasa suke da wahalan ɗauka. An gane? So weight tana nufin nauyi. Sai neigh. Neigh kuma shine irin wannan gurnanin, irin kuwan nan da doki yake yi idan yana gudu. Misali kamar a ce kamar irin in yana gudun nan yana sukuwa, yakan yi wani kuwa haka, to shine neigh. A horse can neigh. A horse can neigh. Doki zai iya yin wannan kuwan. An gane? Sai wannan na ƙarshe, misali wannan kalmar neighbor. Neighbor, wannan kalmar neighbor take, duk yawanta nan da N ɗin da E ɗin da I da G da H da gaba ɗayansu haɗe su ake furta su a matsayin A, shine wannan kalmar neighbor. Neighbor means maƙoci. You are my neighbor. Kai maƙocina ne. Ibrahim is my neighbor. Ibrahim Maƙocina ne. I don't like a stingy neighbor. Bana buƙatar maƙoci marowaci. Stingy means marowaci. To I don't like a stingy neighbor. Bana buƙatar maƙoci marowaci. I don't like a cruel neighbor. Bana buƙatar maƙoci mugu. Cruel means mugu. A cruel neighbor means maƙoci mugu. Allah ya ba mu sa'a.